Muku da Allah, in dukkan mu ɗin nan muka ƙi mu nuna goyon bayan mu ga Annabi, muka ja muka yi shiru, mu ne walakantattu, mu ne tabaku. Annabi yana sama, billahi lazi. Kuma in duk mun kare, Allah zai kare manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Tafi cikin Suratul Muddassir ka ji me Allah ya gaya wanda suka taba manzon Allah. Allah ya ce zarni. Kai ma da ka ji an ce zarni, kai ka san abu ai zarto ne rabbani za a yanka ka da shi. Zarni, ka ƙyale ni, wa man khalaqtu wahida, ni kadai na halicce shi. Ba yana gadara ba. Waja'altu lahu malan mamduda wa banina shuhuda wa mahattu lahu tamhida summa yadmau. Kalla, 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 innahu kana li ayatina anida. Wannan majalisi ya yi albarka. Eh, ai shi wancan a kuji bambanci. Wanda muna yi wa Maulan Musha Aliyu Musha Muhammad Aliyu Tukur kuma barka da zuwa. Lallai mun yi babban bako. Ai wannan kalla din tana da bambanci da wancan. Kun san bambancin? Wancan shi difa'un ne anin nafsi, kansa yake karewa, ya ce wa Ƙauran Bauchi kalla. To wannan mu kuma Annabi aka taba, kalla, kalla, za ka shiga wuta. Wallahi. Eh, Allah ya bar mu da Annabi. Allah ka bar mu da Annabi. Allah ka bar su da Lawan Turayo. Allah ka bar mu da Annabi. Allah ka bar su da Lawan Turayo. Yanda muka fito don kare martaban Annabi, Allah ka kare martaban mu. Yanda suka fito don kare martaban Lawan Turayo, Allah ka tashe su da Lawan Turayo. Albarkan Sayyidina Rasulullah. Wannan kun ji aya ta ɗaya. Allah ya ce su cikin Suratul Qalam: wala tuqi kulla hallafin mahinin hammazin masha'in binamimin manna'in lil khairi mu'tadin asimin utullin ba'da zalika zanim an kana zamalin. Wannan ayat take nuna maka duk mai taba Annabi dan zina ne. Ko ya nuna maka uwarsa da ubansa, wallahi dan zina ne. An yi zina ta bayan katanga bai sani ba wallahi. Saboda ga abin da Allah: wala tudi kul, Annabi kar ka biye wa hallafin mai yawan rantsarantse, mahinin walakantaccen mutum. Wala tudi kul hallafin mahin hammazin masha'in binamin, dan gulma mai yawan kai a ɗauki maganan wannan a kai wa wannan, a ɗauki maganan wannan a kai, manna'in lil khairi, mai hana alkhairi. Akwai hana alkhairin da ya hana ka sa a so Annabi Muhammadu? Wai menene ribar ka idan an ce an haifi manzon Allah da kwalli, ka fito kace ana haifan tumaki da
wannan? Ya kai dan arniya, Allah ya tsine maka albarka. Me ribarka? Me ribarka a ce an haifi manzo Allah da kwalli? Ku kaddara wannan maganan ta yanda duk wanda yake ganin wannan abun ba su'ul adabi ba ne. Ibnu Taymiyya misali, ku saurara, Ibnu Taymiyya an haife shi, za mu danna muku maganar Rijiyar Lemu yana nan. E kana rajulan a ayana. Ibnu Taymiyya mutum ne mai gada-gadan idanu, gashinsa ya sauka har kai, mutum ne in ka gan shi yana shuru, kwarjininsa kaza. Sai ka zo ka faɗa da ka gama lissafa Ibnu Taymiyya wannan abun an haife shi da kulli, sai na ce ai Ibnu Taymiyan nan malam, to me dan an haife shi da kwalli? Tumakin gidanmu ma da kwalli aka haife su. Dan girman Allah, ya ban Ibnu Taymiyya ne ko zagin sa? Annabi fa suka gaya wa wannan magana. Kuma wannan mutumin ba yin sa na farko ba kenan, ya jingina wa Annabi sallallahu alaihi wasallam kwarkwata. Ya ce wata mata tana kwanciya akan cinya Annabi, kuma ya ce a hadisi aka ritsa shi ina suke. Kar ku mance Wahabiya ba wannan ba ne wanda ya taba Annabi na farko a cikin su suke bashi kariya. Ga Dr. Jaki dan gidan Gumi yayi, sun bashi kariya. Akwai wanda ya fito ya ce Annabi bai da albarka, kullum ba kare shi suke yi ba. Jalo Jalingo bai yi ba. Duk waɗannan abubuwan suna nan, sun kare mutanensu. Rijiyar Lemu bai zagi yayan Annabi ba. To yau ga wannan abin, idan aka bar wannan abin ya tafi, ina rantse maka da zatin Allah, da yadda suke suranta maka ya Annabi bai da wani falala, yanda suke faɗa, bai da wani daraja, bai mutum ne kaman ka, bai da wani abu, bai da wata maziya. Wa billahi allazi la ilaha illa huwa, ina gaya muku, sai kun tashi kun ga yayanku suna ridda, sai kun ga suna ridda, sai sun fi ganin girman dukkan wani kaskantaccen mutum sama da Annabi.
In dai ka shiga addinin wahabiyanci, su haka suke. Sai yasa za su fake muku da sunan tauhidi, amma suna taba ni. Duk girman da ka kawo, sai a ce maka mu wannan shine sunna, wannan shine tauhidi. Allah ya tsine wa tauhidin da sai ya taba annabi. Allah ya tsine wa sunnar da sai ta taba girman annabi. Ku ajiye wannan ka'idan a cikin karatun da zan muku, ko kila gobe ko jibi za mu zo muku da samfur. Muna tafiya, mu ba hadisi ba ne yake saita mana annabi, annabi ne yake saita mana hadisi. Tabi ka tafi akan haka. Hadisi duk girmansa in ya zo ka kalla, in ma baka gane ba ka ji wani gargargar, kar ka yi gaggawan karyatawa. Kila zai iya yiwa kwakwalwarka bata gane ba, a je ka yi gaba. Amma kar ka yadda sai an maka bayani. Amma in ya bayyana maka ƙarar wannan abin ya taɓa maka wani janabi na manzo Allah, yi fatali da shi ka shige. Yi fatali, kar ka ji wani shakka, kawai ka tafi a haka, ka tafi a haka. Girman annabi ya shige. Da a ce ka karyata hadisi, da a ce annabi ya taɓa zuciyanka, wanne bi? Da haka interview mu muna da dawabin dukkan hadisai, mun yadda da su, muna ganin girma hadisai, amma manzon Allah sama yake da dukkan hadisai. Kun fahimci wannan? Wannan abu na gaba, yan uwa, bari ku ji ga wasu ayoyi wanda idan ma ba su sani ba, a saurara masu magana ta wundan nan, ku yi haƙuri. Ga wasu ayoyi wanda alhamdulillah wannan ayoyin muna so mu jawo hankalin yan uwa. In kana ɗaukan wani abu kake wa annabi wai dan ka fito ka kara annabi, ka ba komai ba ne ba. Kai in ka girmama annabi sallah, wai wani mawaƙi ne yake cewa manzo Allah, yake cewa me yake cewa? Fa iza madahtu Muhammadan bi qasidati falaqad madahtu qasidati bi Muhammadi. In na yabi manzon Allah da kasida ta, to a lokaci ɗaya kuma na yabi kasidar tawa da annabi Muhammadu. Kar ka ɗauka akwai alfarma da kake wa annabi. Da muke kira, ya ku masu mulki, ya ku masu hali, ya ku malamai, ya ku ma duka ma da waye da almajirai da ma jahilai da kowa, ku sani in an kare ka fito ka nuna san annabi, ka kare annabi, ba alfarma kai wa annabi ba. Bari ka ji me Allah ya ce. Allah yana gaya muku cikin Suratu Tauba. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce illa tansuruhu, in kun ƙi ma ku taimaki annabin, faqad nasarahu Allah, to Allah ya taimake shi. Sai ya kawo filin amadi, faqad nasarahu Allah, past tense, an riga an gama, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala. Yace ku tuna iz akhrajahu alladhina kafaru sani yasnaini iz huma fil gari iz yaqulu li sahibi la tahzan inna Allah ma'ana. Annabi yana tare da sayyidina Abubakar lokacin sayyidina Abubakar ya shiga damuwa, manzo Allah ya ce kar ka shiga damuwa, radiyallahu anhu warda wa annabi amin. Yace Allah Tabaraka wa ta'ala yana tare da mu, inji annabi. Yace ai yake gayawa Allah ne yake gayawa annabi haka, annabi yake kai tarwa da sayyidina Abubakar. Yace inna Allah ma'ana fa anzalallahu sakinatahu alaihi wa ayyadahu bi junudin lam tarawha. Allah ya saukar da nutsuwa wa annabi, ya karfafi manzon Allah da rundunar da ku ba kwa iya gani. Kar ka ɗauka wai kai kaɗai ne yanzu kake kare annabi. Mala'iku suna nan, dabbobi suna nan, ƙwari suna nan, tsirrai suna nan, ƙasa tana nan, sama tana nan, wallahi tallahi.
Annabi Allah ya ce fa inna Allah huwa mawliyu
wa Jibrilu wa Salihu in tatuba alaikum ay mene faqad sagat qulubukuma in tazahara alayhi fa inna Allah huwa mawlahu wa Jibrilu wa salihul mu'minin wal mala'ikatu ba'da zalika zahir. Kaji ba? Eh, in kuma matan annabi ne ba ake ce musu kai in ma kuna ganin wani abu, fa inna Allah wa maulahu, Allah shine majibincin lamarinsa. Wa Jibrilu, Jibrilu ma yana nan zai taimaki annabi. Kai ba su ba, wasalihul mu'minin. Allah sai ya ce wasalihul mu'minin, mu'minai kuma ba iya mutane da aljanu ba ne, Allah kadai kai ya ce wal mala'ikatu, ba dukkan mala'iku suna tare da annabi za su taimake shi. Za su yi zanga-zanga, zahir, za su fito su yi zanga-zanga akan manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Gaskiya ne. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce cikin suratul Anfali, wa in yuridu an yakhda'uka fa inna hasbaka Allah. Allahu akbar, la ilaha illallah. Idan ma suna so su yaudare ka, suna son su cuce ka, su yi maka wani abu, fa inna hasbaka Allah ya rasulullahi, Allah Tabaraka wa ta'ala ya ishe ka. Domin me? Huwa allazi ayyadaka bi nasrihi wa bil mu'minina. Allah shine ya taimake ka da nasaransa, ya taimake ka da su mu'minai. Ga munan ya rasulullahi, za mu kare girman ka. Sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Yace wa allafa baina qulubihim law anfaqta ma fil ardi jami'an ma allafta baina qulubihim walakin Allah allafa bainahum innahu azizun Hakim. Ya ayyuhan nabiyyu hasbukallah. Allahu akbar.
Ya ayyuhan nabiyyu hasbukallah, ya kai wannan babban annabi, lalle Allah tabaraka wa ta'ala ya isar maka, wa man ittabaka minal mu'minina, da wanda ma suka yadda suka bi ka su ma Allah tabaraka wa ta'ala ya isar musu. Allah tabaraka wa ta'ala cikin suratul Hijr ya ce wa manzo Allah: fasda bima tu'mar wa a'rid anil mushrikin inna kafainakal mustahzi'ina. Ya Rasulullahi, mun isar maka da masu maka istihza'i, allazina yaj'aluna ma.